To shi fa abun mamaki a wajen ɗan Najeriya baya ƙarewa. Wai yanzu don wannan sojan ya je ya yi wa Wike wannan abin, shikenan an ba an dame mu da midiya, yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari. Wallahi 'yan Najeriya har yanzu ba su san meye soja ba. Ba su san meye aikin soja ba. Da sun san meye soja, sun san kuma meye aikin soja, na rantse da girman Allah da sun tsine wa sojojin Najeriya gabaki ɗaya. Da sun tabbatar da cewa in ana neman 'yan daudu, ana neman 'yan daudu, idan aka samu sojojin Najeriya an zo ƙarshe. Shi yasa ni yanzu duk duniya ba sojojin da na tsana, kuma ba sojojin da na tsana, kuma sojojin da ba na so irin sojojin Najeriya. Saboda wallahi sun ɓata sojojin duniya suna. Sun ɓata sojoji dai na duniya sun ɓata musu suna. Yanzu dan Allah, dan wannan sojan ya wuce wannan abin, shikenan za ku zo ku cika mana midiya. Kun san waye soja? Kun san me ake nufi da soja? Eh, Wike fa civilian ne fa. Civilian ne fa, ba komai ne a hannun shi ba. Wannan sojan zai iya sa bindiga ya harbe Wike, ya taka wuyan shi, ba abin da zai faru. Amma saboda sun mai da kansu baya, sun wulakantar da kansu, sun wulakantar da kansu, sun wulakantar da kakinsu, wai dan wannan sojan ya wuce wannan abin, wai shine ake cewa wai yayi namijin ƙoƙari, namijin ƙoƙari. Ina namijin ƙoƙari ana? Ina namijin ƙoƙari ana? Ni wallahi ban ga wani jarumta da yi ba. Ban ga wani jarumta da. Kar ku manta fa, irin su Wike ne fa lokacin da aka yi zanga-zangar Nepal fa, kuna kallo civilian ne suka dinga bin su gida-gida, suna jawo, suna sassara su, suna ƙuna su, suna jefa cikin dam, suna bin suna dukan su. Irin su Wike ne fa, ba fa komai ba ne su. Su fa su wa'annan su shugaban ƙasa da gwamnonin nan da su fa ba komai ba ne a wajen soja fa. Yau soja idan ya ga dama ya karɓi mulkin nan, na rantse da Allah haka za ku ga za su dinga tattara su, suna jefa su a cikin bayan mota, su ɗaura wani kan wani su taka, kuma ba abin da zai faru. Kai, in ba ma daudanci irin na sojojin Najeriya ba, dan an yi wa Wike wannan abin har wani abin ne? Idan suna so su zama mana mazaje, mu tabbatar da cewa sojoji ne jajirtattu, dan Allah dan Annabi mu wayi gari yau a ce 'yan ta'addan da suke damun mu babu su, ko kuma a ce sun shiga suna da gargazar su. Kar ku manta fa, a daidai lokacin da kuke ihun cewa an wannan sojan yayi ƙoƙari fa, a daidai wannan lokacin fa yankin tafkin Chad har yanzu gwabza faɗa ake tsakanin 'yan Boko Haram da 'yan Boko Haram, kuma a cikin Najeriya ake. Kuma ƙasar da akwai irin wannan sojojin da kuke sara musu, irin 'yan daudin sojojin da kuke sara musu, kuke cewa wai mazaje ne. Ku je yankin tafkin Chad ku gani. Har yanzu faɗa ake yi, an kashe 'yan Boko Haram sun kai sama da mutum 1000 tsakaninsu, gwabza faɗa suke, amma babu soja ɗaya da ya je tunkare su. Har yanzu in ka je jejin Zamfara, 'yan bindiga ne sun riga sun cika ta. Ai amfanin soja ya kawo mana zaman lafiya. Amfanin soja idan ya ji an ce ga wata hayaniya nan, ya kutsa ya shiga, a ce babu wannan hayaniyar, an zauna lafiya. To a nan ne za mu sara soja. Amma kawai soja ya je ya laɓe a Abuja dan ya samu wani civilian, wani tsoho wanda in ka tare shi a hanya ka zare mai wuƙa ma sai ya yi fitsari a wando. Har shi ne bazantaka? Har shi ne bazantaka? ‘Yan daudu kawai. Ai in har sojan soja ne wanda ya, dan Allah ku je ku ga sojojin Chad mana ku gani, ko kuma ku je ku ga sojojin Nijar ku gani. Yau idan abu yayi zafi, soja ne yake sa kaki, shugaban ƙasa ne yake sa kaki ya je ya yaƙi abin. To wa'annan su ne mazaje. Amma dan ya samu civilian, me aka yi aka yi civilian? Me aka yi aka yi Wike? Wanda a yau in sojoji suka yi juyin mulki, duk su Wike ɗin, su Tinubu ɗin, su waye, su gwamnonin, duk babu su. Haka za a tattara su a ci ubansu, a watsa su a gidan yari. Ku zo kuna damun mu sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, a daidai lokacin da ƙauyukan ku kullun kutsawa ake, ana satan iyayenku, ana raba iyayenku da gidajensu. Shine ƙoƙari ana? Wallahi mu yan arewa ba mu da hankali. Shi yasa rikicin mu ba zai taɓa ƙarewa ba wallahi. Me idan ya yi ke wannan abun, ku zo kuna damun mu da ihu yayi namijin ƙoƙari? Malam, namijin ƙoƙari a ce su share mana yan ta'adda, a ce babu su, a ce sun karɓi ko ina, za a ko ina ya zauna lafiya. Amma shekara da shekaru muna da su ɗin, har yanzu muna cikin tashin hankali, har yanzu muna tashin hankali. Ni duk duniya ma akwai sojojin da na tsana irin sojojin Najeriya, yan daudu kawai. Irin su Wike da irin wa'annan gwamnonin fa a Nepal ba fa sojoji ne suka kawo ƙarshen su ba, civilian iri na irin ka ne muka kawo ƙarshen su, muka dinga wulakantar da su. Irin su Wike ɗin da har gidan shugaban ƙasa da aka shiga. Me wai siyasan ne? Me shugaban ƙasar ne? Ana magana soja. In ba ma sojan Najeriya da ya wulaƙanta kansa ma ya ɓata sojojin, wallahi sojojin Najeriya sun ɓata sojojin duniya suna ne. Wallahi sun ɓata musu suna ne, amma sun wulakantar da kakin su ne. Wallahi ko kaɗan bana ganin sojan Najeriya da daraja a idona, bana ganin shi, ɗan daudu nake kallon sa wallahi. Allah can ga eriyan ku nan an zuwa, me amfanin soja? A lokacin gashi nan yan Boko Haram saboda zunzurutun sun samu guri ma yaƙi suke tsakanin su. Yan bindiga har yanzu yaƙi suke, sai dai a ce wai an samu lafiya, an samu zaman lafiya. Kun san me soja? Ku dinga bin ƙasashen duniya ku ga yadda soja yake aiki da Allah. Ba irin yan daudi irin namu ba, dan mutum ɗaya yayi abu ku zo kuna cewa yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, wanda yau in aka yi fururum kai da shi sai wani ya tsallake wani da gudu.